A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Hadha miniyatu min ilayka ya rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa na wannan majamu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamai da manya-manyan sha'irai da zakirai, yan ƙananan almajirai irina. Ina mana barka da wannan rana, barka da warhaka. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi, sharrin da ke ciki Allah ya raba mu da shi. Alfarmar Sayyidi Sadati. Masha Allah. Na'am, 'yan uwa, wannan farraƙu ce insha Allahu cikin yardar Ubangiji. Kamar ke ce kina da wani wanda suke saɓo ko wani abu nan dai na Ubangiji, ana so a raba shi da abun, ko kuma dai akwai wani suna zaman dai ba daɗi, mata da miji ne, zaman dai ya saɓa shari'a ko dai da sauransu dai, ko kina da miji kina so su rabu da wata dai wadda shari'a dai ta abunan abubuwan dai sai a hankali zaman, ko kuma kai ne kake da budurwa gashi lamarin abubuwan sun zama sai a hankali, ko kuma ɗan uwanka ne yake kake so ka raba shi da wasu wanda suke mu'amala wanda ba ta kirki ba da dai sauransu dai gashi nan. Wannan farraƙu ce insha Allahu, rabawa ne cikin yardar Ubangiji. Kamar yadda kuka ga mun rubuta falfariƙati ɗin nan. To wanda ake so a raba ɗin, wanda ake so a raba ɗin kana so ka raba, to za a sa sunan, idan mace ne za a sa sunan ake so a raba ta da wani, za a sa sunan nata a sama. Idan namiji ne ake so a raba shi da mace, sunan a ƙasa. Yauwa, mace za ta iya yi, namiji zai iya yi. Insha Allahu. Kuma za a iya yi wa namiji da namiji ma. Za a iya kuma mace da na mace ma cikin yardar Ubangiji. Kamar yadda kuka ga mun sa sunan falfariƙati, ga nan suna farƙa ɗin ma shi ma sunan gashi nan yadda aka jujjuya su. To insha Allahu in dai an yi wannan sai a samu baƙar takarda. In aka samu baƙar takarda sai a yi layoyin guda biyu. In a yi guda uku, idan aka yi layoyin guda uku, ɗaya za a je a samu babbar hanya wanda ta raba. Mai guda huɗu kenan, ta yi gabar da yamma, kudu da arewa, za a samu tsakiya sai a binne wannan layar. Ɗaya kuma za a samu shuri. Shuri za a samu sai a binne wannan layar. Ɗayar kuma za a samu gidan tururuwa. Sai a binne wannan layar. Amma in an sa a gidan tururuwar ana samun gero ko dawa za a sa mata hadiya insha Allahu. 'Yan uwa, in aka yi wannan cikin yardar Ubangiji za a yi mamakin da ba a tsammani. Insha Allahu. Dama 'yan uwa kuna ta cewa a kawo, a kawo. To amma dai don Allah a dai ji tsoron Ubangiji. Kar mutum ya je ya aikata akan ba haka ba, ba wani da ƙwaran dalili ba. Insha Allahu. Izinin yin aiki da wannan shine ku yi mana sharing. Idan kai baƙon zuwa gidan nan ne, to kai ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin samun manyan sirrika da za mu saki zuwa gaba insha Allahu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya ɗaukaka mu gaba ɗaya. Sharrin da muke, sharri ya kare mu, alkhairi ya haɗa mu da.